Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku turo tsokaci ko albarkacin bakinku game da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni, za mu karanta da yardan Allah. Kafin nan, zan gabatar da abokan aiki na tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau. Ina ma ɗaukacin al'umma barka da yau, barka da ranar Laraba, da fatan an wayi gari lafiya. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mina Abdullahi, barkamu da wayewar gari. Abdulaziz Garba, masu kallo da sauraron mu, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Labarin na wannan safiyar wato na wato abin da ya danganci Isra'ila da Gaza ne, inda Firaministan Birtaniya Keir Starmer wato ya sanar da cewa ƙasarsa za ta bi sawun ƙasar Faransa wajen tabbatar da Falasɗinu a matsayin halastacciyar ƙasa. Wannan ya biyo baya ne bayan da Emmanuel Macron shi ma ya fito ya bayyana aniyarsa na cewa ya amince ƙasar Falasɗinu ta kasance wato a matsayin ƙasa a hukumance, wanda ya ce zai tabbatar a wato lokacin da za a yi taro a Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Satumba mai zuwa, wanda za a gudanar da babban taro. To haka zalika wato shi wannan firaminista mai ɗauke da suna Keir Starmer shi ma ya fito yake cewa za su bi sawun wato Faransa na cewa su ma sun amince da haka idan har Isra'ila bata wato kawo ƙarshen yaƙin da ake a wannan ƙasar ta wato tsakanin Isra'ila da zirin Gaza ba, idan har kuma bata ita kanta bata tsayar da wannan yaƙin dindindin ba, idan bata wato yarda da sharuɗan da aka gindaya mata ba. To idan kuma har ta amince da duk wannan, to za su san matakin da za su ɗauka. Amma duk abubuwan da aka sa kan gaba domin Isra'ila ta kawo ƙarshen wato wannan yaƙin, idan har bata amince ba, to su ma za su amince da ƙasar Falastino a matsayin halastacciyar ƙasa. Wannan ya biyo bayanin da wato aka gudanar da zanga-zanga a can wato birnin London a can Birtaniya, yadda mutane da dama su ma suka fito suka yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta amince da wato wannan ƙudirin ɗin, har ya kai gama a majalisa inda sama da mutane 2,000 ne suka amince da hakan. Ƙasashe kuma da dama a duniya wajen 130 su ma suna tattaunawa a kai wajen ganin cewa a amince da cewa Palestine ta kasance halastacciyar ƙasa, duba da yanayin da ake fuskanta a zirin Gaza, yadda muke ganin cewa jarirai na mutuwa saboda wato matsanancin yunwa, ga cutar tamowa tana kama waɗannan yaran ƙanana. Zai ga cewa yara masu watanni 9, watanni 8 haka suke rasuwa saboda rashin wato ingantaccen abinci da kuma sauransu. Mata ma haka suke rasa rayukansu a zirin Gaza. Bayan ga yaƙi, Isra'ila ta hana shigar da abinci a wato wannan ɓangaren ɗin, yanayin da wato yake sa su a cikin mummunan hali a halin yanzu. To da haka ne ƙasashe da dama suka yi wato zurfin tunani wajen ganin yadda za a yi a kawo ƙarshen wato wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da zirin Gaza, yadda suka tabbatar da cewa a watan Satumba a babban taron da za a Majalisar Ɗinkin Duniya kai tsaye za su wato gabatar da ƙasar Falastinu a matsayin halastacciyar ƙasa. To muna fatan mu a nan shine da fatan cewa kada su yi amai su lashe, saboda farko ba ne ba farko ba ne muke sauraron cewa wato za a tabbatar da wannan ƙasar a matsayin halastacciyar wato ƙasa. Shugaban ƙasar Turkiya shi ma ya fito ya yaba, Recep Tayyip Erdogan ya yaba ga wato yadda Emmanuel Macron ya fito ya yi bayani game da haka. To muna fatan cewa ƙasashe da dama za su fito su bi sawun Faransa da Birtaniya a ranar taron Majalisar Ɗinkin Duniya da zai gudana a watan Satumba domin ceto waɗannan yara ƙanana masu mutuwa a zirin Gaza. Babu makarantar boko, babu makaranta, ba abin da suke yi, sun kasance ne a cikin mawuyacin hali wanda ya kamata a ce an taimaka musu. To da fatan dai cikin watan Satumba za a iya bakin ƙoƙarin wajen ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi da ƙarfin gaske, ko da Isra'ila bata buƙata ba.
Madalla Hadizatu Isa, mun dai ga cewa sama da wato 'yan majalisu wato 200 ne suka buƙaci wato shi wannan firaministan Birtaniya ya amince da wato Falasɗinu a matsayin ƙasa, amma wato halittacciyar ƙasa. To kin gani dole ne zai amince da hakan, zai fito zai biyo bayan wato sawun wato ƙasar Faransa ya amince da wato wannan tayin da suka yi, sai kuma wato kusan ƙasashe ma 139 wanda su ma sun amince wato da cewa a to Falastinu a matsayin wato ƙasa a hukumance. Muna dai fatan cewa hakan zai faru, kuma ƙasar wato Falastinu, ko na ce zirin Gaza, za ta samu 'yancin gashin kanta, 'ya'ya, yara da kuma mutane za su tafiyar da ayyukansu kamar yadda suke buƙata. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi, barkamu da wayewan gari, barkamu da safiyar yau tare da Hadizatu Isa. Masu kallo, muna muku fata alheri, muna fata kowa ya waye gari lafiya. Barkamu da wannan lokaci. Na tashi da al'amari na sojojin Katsina waɗanda suka rasa rayukansu a fagen daga akalla 100, wanda gaskiya ya tada hankulan mutane halin yanzu, musamman ƙasar tarayyar Najeriya. Idan ka duba, waɗannan sojoji sun mutu ne a hanyar wato ainihin aikinsu, kuma mun san cewa aikinsu shine kare dukiyoyin al'umma da kuma rayukansu, wanda a cikin 100n labaru na tabbatar da cewa akwai wato 'yan sanda akalla 30 waɗanda suka rasa rayukansu. To amma idan ka duba, ko da yake akwai wasu gwamnoni a ƙasar tarayyar Najeriya waɗanda muna ganin dai ƙoƙarin su, duk da dai akwai waɗanda dai suna rasa rayukansu a fagen wato ainihin daga, ko ce ainihin fagen yaƙi da sauransu. To waɗannan sojoji akalla 100 a halin yanzu, in kika duba, wannan gwamna na Katsina Dikko Radda yana ƙoƙari na ganin cewa wato ya daƙile sha'ani na tsaro a ƙasar tarayyar Najeriya, musamman wannan jiha ta ainihin Katsina. Saboda idan ka duba lokacin da ya kan ragaman mulki, akwai ƙoƙarin da ya yi, wanda dama akwai ƙananan hukumomi akalla 24 waɗanda suna fuskantar wannan ta'addanci na taɓarɓarewar tsaro, wanda a yanzu in ka duba dududu waɗanda ƙananan hukumomi akalla 21, 11 yanzu hakan nan gaba ɗaya ya daƙile wannan wato ainihin aika-aikan, kuma ba a jin ɗuriya, ba a jin ma tashi tashin hankula ko kuma rikici na taɓarɓarewar tsaro. To kin ga wannan ƙoƙari ne ya kai ƙoƙari. Bayan shi akwai wasu gwamnoni da dama waɗanda muna gani da aikin su suna yi a ƙasa, musamman shi na Borno, wanda shi ma yana iya ƙoƙari na ganin cewa wato ya daƙile sha'ani na ta'addanci a wannan jiha tasa ta wato Borno, wato ainihin Umara Zulum. To in kika duba yanzu hakan nan dai muna fatan wannan dai waɗanda suka rasa rayukansu zai zamo wato ainihin hanya da za a yi ƙoƙari, ko da yake gwamnan ya yi dai jawabi, ya fito ya yi magana kuma ya yi Allah wadai da waɗannan sojojin da suka rasa rayukansu, kuma mutuwar shahada suka yi kamar yadda muka sani a addinance, domin sun mutu ne ta hanyar kare dukiyoyi da kuma rayukan al'umma. To da fata cewa ba iya wannan jiha bace za ta yi ƙoƙari na ganin cewa an ɗau fansa ko an ɗau mataki akan waɗanda suka yi wannan aika-aikan. Muna fata cewa ƙasar tarayyar Najeriya, ko ce gwamnatin tarayya ita da kanta za ta shiga cikin wannan al'amari na ganin cewa an kawo wato ƙarshen wannan abin da ake fuskanta, ko kuma ƙarshen waɗannan sojojin da ƙarshen waɗannan 'yan ta'addan da suke wato ainihin addaba al'umma wannan jiha ta wato ainihin Katsina. Kuma in kika duba, ba karo na farko ba ne musamman a nahiyar Afirka makamantan hakan ke faruwa, domin ban manta ba ko a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo makamancin hakan ya faru, waɗanda su ba ma kashe su aka yi ba, sun gudu ne daga wajen daga, wanda daga bisani da yawa daga cikin su aka kore su daga aiki, wasu su kuma aka wato sanya su sai sun biya kuɗin diya da sauransu. To kin ga ya sha bamban da na wato Katsina, waɗanda su kan kashe su aka yi waɗannan sojoji a fagen wato daga wajen yaƙi da 'yan ta'adda. To muna fata kamar yadda ya fito ya magana shi wato gwamna wannan yanki, wannan wato jiha ta Katsina, za a yi ƙoƙari na ganin cewa an waiwaye waɗannan iyalan waɗanda suka rasa rayukansu, waɗannan sojoji, da kuma ƙoƙari na ganin cewa an cika alkawari na wato ɗaukar fansa akan waɗannan 'yan ta'addan da suke ci gaba da addabar waɗannan jihohin da a koda yaushe ake wato bayyana mana cewa dukiyoyi da kuma wato rayukan al'umma na salwanta a waɗannan jihohi. Muna jira dai mu ga yadda sakamakon zai kasance insha Allah, kuma muna ci gaba da mika ta'aziyya ta musamman ga wato wannan gwamnati, ko in ce wannan jiha ta wato ainihin Katsina. Wannan a taƙaice abin da na waye gari da shi kenan, Maimuna Abdullahi.
Madalla Abdulaziz Garba, ni ma dai na tashi ne da wato ƙasar Najeriya, kasancewa wato yadda ta'addanci yake wato ci gaba da ta'azzara a wannan wato ƙasa, wanda a halin dai yanzu dakarun Najeriya sun tabbatar da wato mutuwan wato 'yan bindiga 45 a wato wata arangama da suka yi a jihar Neja, wanda da ke arewa maso tsakiyar ƙasar, kamar dai yadda rahotanni suka tabbatar a ranar Litinin. A halin dai yanzu Rahoton wata ƙungiya da ke wato bibiyan rikici da wannan a wannan yanki ya ce dakarun ƙasar da ƙarin wasu wato ƙwararrun jami'an tsaro sun yi wa 'yan bindiga kwanton ɓauna a yammacin ranar Juma'a kenan. Sakamakon haka ne rikici ya ɓarke har suka kashe 'yan bindiga 45, inda wato dakaru biyu kuma suka kwanta dama a halin da ake ciki. Wannan ce wato gwabzawa ta baya-bayan nan tsakanin wato dakarun Najeriya da 'yan bindiga da suka mamaye wasu yankunan arewa maso yammacin ƙasar da arewa maso tsakiya, kuma suke hana manoma wato sakat tare da jefa al'ummomi cikin wato baƙin talauci. Lamarin baya-bayan nan dai ya auku ne a wato ƙauyen Iburu na ƙaramar hukumar wato Shiroro ta jihar Neja a ranar Juma'a, amma sai a wannan Litinin ne dai aka wato sanar da shi a hukumance, yadda aka fito al'umma ma kowa ya san da wannan al'amari na wato ƙasar. Halin da ake ciki kenan a ƙasar Najeriya. Kowa ya san cewa a halin da yanzu dai ƙasar Najeriya ta'addanci ya mamaye wato jihohi, musamman arewacin wato ƙasar, yadda al'umma ba sa iya tafiya noma da sauransu. Talakawa sun zama ba sa tafiya, ba sa fita, ko da ma tafiya al'umma mutane za su yi, hankalinsu baya kwance. Muna dai fatan cewa za kawo ƙarshen wannan al'amari domin al'umma, ko na ce talakawa, su tafiyar da rayuwarsu kamar kowa. To, za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, inda za mu tattauna ne akan wato ƙasar wato Cote d'Ivoire a halin yanzu, yanda shi shugaba mai ci a halin yanzu dai ya sanar da tsayawa a takararsa a zaɓen shugaban ƙasa wanda zai gabato a wannan shekara ta 2025. A ƙasar dai Cote d'Ivoire, jiya dai Talata ne shugaban ƙasar Alassane Ouattara ya sanar da takararsa a zaɓen shugabancin wannan ƙasa a wani jawabi kai tsaye wato da ya fitar a rediyon gwamnatin ƙasar. Shugaban Ouattara da wato babban murya yana mai tabbatar da cewa cikin ƙoshin lafiya, bayan dogon tunani da kuma ƙaunar da yake da zuwa wannan ƙasa, ya cancanci ya tsaya a takara a wannan zaɓe. Ga kaɗan wannan ne daga cikin wato kalaman da dai shugaban ya furta a cikin bidiyon da ya wallafa, wanda yake cewa a halin da ake ciki ya ga cewa ya cancanci ya sake tsayawa a takara, wato wa'adi na huɗu kenan, wanda muka ga cewa inda yake ya ga al'umma, ko kuma na ce ƙasar na tafiya kamar yadda ake buƙata, ko kuma yana cikin ƙoshin lafiya, zai iya kuma ya kasance yana da shekaru 83 a duniya, yana ganin cewa zai iya sake tsayawa takara har ya tafiyar da ƙasar kamar yadda al'umma suke buƙata a halin da ake ciki. Abdulaziz Garba, me za ka iya cewa game da wannan batu? Mun ga cewa tsofaffi har ila dai yau duk wanda ya hau kan karagar mulki baya so ya sauka. Ga dai wa'adi na huɗu wanda wannan shugaba Alassane Ouattara yake sake neman tsayawa takarar zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba mai gabatowa.
To, wannan ni wannan sanarwar ba za ta zo min da mamaki ba, ba za ta ban mamaki ba, saboda dama kira ne ga magoya bayan jam'iyyarsa ta Rassemblement des Houphouëtistes pour la Démocratie et la Paix, wanda sun daɗe dama suna wannan kira da ya sanya takara kafin ma ya yi wannan sanarwa a hukumance wanda ta mamaye shafukan sada zumunta. To, dama alkawari ya yi, dama ya ce zai fito zai yi wannan sanarwa, yana kan tunani ne, yana kan nazari, akwai lokacin da zai fito kuma ya bayyana wa duniya ko ya bayyana wa hukumance cewa zai sanya ko ba zai sanya ba. To, amma tafiya ta yi tafiya, kira ya yi kira, waɗannan magoya baya ta jam'iyyarsa suka yi ƙoƙari na cewa ya kamata ya sanya takara, duba ga cewa watakila akwai wani abin da zai kuma yi wa ƙasar wanda zai haifar da ci gaba ko kuma wato farfado da tattalin arziki na wannan ƙasa ta wato Ivory Coast. To, idan ka duba wannan kira shine ya yanzu haka ne ya tasiri. Kuma makamancin abin da ya faru ne a ƙasar Senegal, wanda ko da yaushe muna ganin wato ya kamata na ya Afirka idan ya zama cewa ko da an kira, ko da magoya bayan jam'iyyar ka sun wato buƙaci daga sake sanya takara domin ka yi tazarce, ya kamata kuma ka duba yanayin ƙasa, ka duba kuma wato ainihin abubuwan da ya kamata ka wato gindaya wa kanka ko ka kawo, ka yi tunani ko nazari na ganin cewa zai haifar da ci gaba ƙasa ko ba zai haifar da ci gaba ba. Idan ka duba wannan wa'adi ne na huɗu wanda yake nema, kuma kafin ma wannan sanarwa, sanda aka fara yi wa kundin tsarin mulkin kwaskwarima, wanda Wannan kwaskwarimar ce ta kai shi ga a yanzu hakan nan ya ainihin samu damar sanya takara kamar yadda ya faɗa a cikin wannan bidiyon nasa. In ka duba tun 2020, lokacin da aka ya yi ma wannan kundin tsarin mulkin kwaskwarima, ai akwai wasu jam'iyyun wato adawa ta siyasa a wannan ƙasa waɗanda suka ƙaurace ma wannan wato ƙudirin nasa, domin tsari ne na gwamnatinsa ta wato wannan gwamnati ta Alassane Ouattara, wanda tsari ne da dama tun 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 yana da wannan a cikin ransa na yi ma kundin tsarin mulkin kwaskwarima ta yadda zai samu shi ma ya sanya ya yi tazarce. To wannan lokaci akwai jam'iyyun adawa da dama waɗanda suka ƙaurace, suka nuna cewa ba zai yiwu ya sake sanya takara na wa'adi na uku ba wannan lokaci a 2020. To gashi ya sanya takara har an zo wannan shekara 2025, wanda ya bayyana wa duniya hukumance cewa zai sanya takara kuma zai wato yi tazarce, zai kuma ya sanya takara na neman wa'adi na huɗu a ƙasar wato Cote d'Ivoire. To mu abu ne da a koda yaushe in kika duba shekarun Alassane Ouattara, ba mu ce wato ba zan ce baya aiki ba, ba zan ce wato ya kawo ci gaba a wato bangarori da dama a ƙasar wato Ivory Coast ba. To amma kuma a duba abin da ya kamata a mayar da hankali, musamman ɓangaren tattalin arziki, domin a cikin bidiyon ɗinsa ya ce kundin tsarin mulki ya ba shi dama, halin kuma gwamnatinsa ce ta yi ma wannan kundin tsarin mulkin kwaskwarima. Sannan kuma ya bayyana cewa zai ƙoƙari na ganin cewa ya mayar da hankali musamman ɓangaren tsaro wanda ake fuskanta wannan kasa, sannan kuma ga sha'ani na wato tattalin arziki wanda zai ƙoƙari na ganin cewa ya ci gaba da haɓaka wannan tattalin arziki na ƙasar Ivory Coast. To mu a koda yaushe kiran da muke, domin alkawari akwai kwanakin da ya alkawari a 2020 din, alkawari ya ce zai kawo ƙarshen harkarsa ta siyasa. Ya bayyana wa duniya, ya bayyana hukumance, ya ce a wannan lokaci biyo bayan mutuwar prime minister sa, wanda wannan lokaci Amadu Gon Coulibaly, wanda wannan lokaci ya wato bayan wannan mutuwar wato ya fusata sa, in kika duba wanda wannan lokaci ya fito a hukumance ya bayyana cewa lallai a wannan tafiyar da ake a yanzu zai kawo ƙarshen harkarsa ta siyasa, zai sa siyasa gefe, zai mai da hankalinsa akan wasu harkokinsa da sauransu. Sannan kuma ya ce mulkinsa zai ba wa ainihin matasa masu tasowa. Domin muna Abdullahi, in kika duba ƙasashen nahiyar Afirka, ko in ce ƙasashen ma duniya da dama, akwai waɗanda suna fuskantar wannan ƙalubale. Akwai ƙasashe da dama da wannan suna fuskantar makamantan waɗannan ƙalubale, waɗanda shugaba zai kwashe shekara da shekaru wanda yana kan ragaman mulki. To amma kuma idan ya tashi ɗaukar alkawari baya kuma cika alkawarin da yake ɗauka. Ko da ma an zaɓe shi, idan ya zo ya kan ragaman mulki, to baya bayyana wa duniya cewa ga abin da yake ƙoƙari na ganin cewa zai wato cika alkawarin da dama ya ɗauka tun a farko. To kinga alkawarin ne yanzu ya rushe. Ina batun da ya ce wai zai tun 2020 din batun barin sha'ani na siyasa, ina kuma batun da ya ce zai baro matasa? To kinga duk abubuwa ne na lauje cikin naɗi, wanda yau an waye gari ana bayyana wa duniya wai ya fito ya yi bidiyo ya bayyana wa duniya cewa zai sanya takara. To ni abin bai zai taɓa bani mamaki ba, kamar yadda na faɗa, kira ne ga magoya bayan sa. To amma kuma a duba wasu jam'iyyu kuma. Idan ka duba Alassane Ouattara, wallahi an gaya miki Maimuna Abdullahi, ya yi amfani da wannan damar ne ba don komai ba fa, saboda ya ga cewa babu wasu jam'iyyu na adawa waɗanda suke da ƙarfi a yanzu waɗanda za su gwabza da shi, waɗanda za su yi fito na fito su kalubalanci wannan takarar tasa. Shi sai ga domin faɗa ya ce zai tunani a farko, ya ce zai tunani zai gani nan zuwa 'yan shekaru ko wato wani lokaci, nan zuwa 'yan wani lokaci zai tunani, zai nazari, zai gani. A cikin bidiyonsa ya ce ai bayan tunani, bayan dogon nazari, makamancin shi ne ya faru da Macky Sall. Macky Sall ya ga wato abin da zai kunno mishi, zai kunno wato kai cikin kasarsa na taɓarɓarewar tsaro da kuma wato rikici da zanga-zangar da ake ta wato ainihi na yau da kullum, musamman ƙarƙashin gwamnatin Pastef ta wato su Usman Sonko da su Bassirou Diomaye Faye. Ai ya ga abin da zai kunno kai ne Macky Sall ya fito a hukumance ya bayyana cewa ba zai sanya takara ba, sai ya kira prime minister sa, shine ya sanya ya wato ainihi sa kan gaba ya jagoranci jam'iyyarsa har aka zo aka yi zaɓe a ƙasar Senegal. To shi kuma wannan ya zo ya sha bamban, ya sha wato ainihin akasin abin da shi Macky Sall ya yi ne, domin shi ya yi alkawari ne zai bari kuma zai bar wa matasa. Yau an ga saɓani haka. Yanzu me ya kamata yi? Akwai wato jam'iyyu waɗanda mun san cewa dama suna da ƙarfi a waɗannan ƙasashe, wanda ko Laurent Gbagbo in kika duba jam'iyyarsa na da ƙarfi. To amma akwai labarun da suka bayyana mana kwanakin baya wanda wannan jam'iyya ta Laurent Gbagbo ai dama ya bayyana shi ma zai sanya takara, da duk kalubalen da ya daɗe yana fuskanta wannan ƙasa tsawon shekara da shekaru, biyo bayan kakkama shi da aka yi na kotuna na su CPI, masu manyan hukunta manyan laifuka da sauransu, duk waɗannan hukuncin da ya samu da kuma ƙalubale na yau da kullum da kuma zagon ƙasa da aka dinga yi mishi, haka ya ƙoƙari na ganin cewa zai sanya takara bayan ya dawo daga ƙasashen Turai. Sannan kuma ga wato wannan ita wannan jam'iyya ta wanda kusan haɗakar su ɗaya ne, domin sun sa dama za su haɗa kawunan su Ko ba haka ba? Tidjane Thiam, yawa, wannan jam'iyyar tasa. Kin ga su ne waɗanda a yanzu hakan suke da ƙarfi. To a yanzu PDCI.
PDCI ba.
To yanzu an ga cewa su biyu waɗannan jam'iyyun ɗin ba lallai ba ne su sanya takara, domin sun fara sanya takara. Bayan sun sanya takara, sai suka fuskanci cewa ai babu sunayensu a cikin kundin, a cikin wato jerin sunayen waɗanda suka sanya takara a wato ƙasar Ivory Coast. To kin ga Alassane Ouattara yana ɗaya daga cikin abin da ya yi amfani da wannan dama, abin da ya sai amfani da damar yau ya bayyana wai zai sanya takara, domin ya san ko da ya yiwu ya sanya takara, Maimuna Abdullahi, cikin sauƙi, cikin ruwan sanyi zai iya lashe zaɓe, kuma zai tazarce, zai ƙara kuma wa'adi na huɗu a cikin a wannan ƙasa ta Ivory Coast. To mu muna faɗi a koda yaushe cewa yau na idan ya zama cewa shugaba ya zarce shekaru 80, ƙasar jamhuriya, akwai ƙasashe da yawa na nahiyar Afirka wanda idan ka kai wannan shekaru, kundin tsarin mulki bai baka dama ka sanya takara ba, musamman ƙasar Gabon, wanda a koda yaushe tana ɗaya daga cikin ƙasashen da muna alfahari da ita. Yau nan ka kai shekaru 70, 75, ba za ka sanya takara ba. Kuma kundin tsarin mulki zama aka kada ƙuri'a aka amince da wannan tsari a ƙasar Gabon. To me yasa ƙasar Ivory Coast
Shi ma idan baka ji, ban yanke maka ba, idan ka ji jawabinsa, baka jin da yake maganin cewa yana dan cikin ƙoshin lafiya. Wannan ai yana nuna cewa
wato ta ba sa
ta ba sa damar cewa ya sake tsayawa takarar.
A wannan gaskiya ne kamar yadda ya faɗa, domin yarjejeniya suka yi. To kuma ƙauracewa ainihin jam'iyyun adawa da suka ƙaurace ma wannan, ai sun ga, sun san cewa ba daidai ba ne, kuma baya daga cikin tsarin wannan ƙasa ta wato Ivory Coast, domin shi ne yayi wa wannan kundin tsarin mulkin kwaskwarima. Yanzu tafiyar da ake a yanzu, waɗannan jam'iyyun adawa waɗanda, domin babu wata jam'iyya mai ƙarfi a yanzu haka nan. Akwai wasu jam'iyyu biyu waɗanda ina ga watakila da su ne za a yi, waɗanda kuma kusan mata ne, musamman tsohuwar matar Laurent Gbagbo ne, Simone Gbagbo, wacce ita ma ta sanya takara, za a yi zaɓen da ita. Bayan ita kuma akwai wani wanda shi abokin tafiya ne na shi wato suke da ƙarfi a ƙasar Ivory Coast, Maimuna Abdullahi, waɗanda idan suka sanya takara ana ganin cewa ko ana raɗa raɗin cewa za su haɗa kawunansu, za su yi haɗakar, za su haɗa wato kansu a yayin wannan zaɓe, wanda watakila haɗa kansu da za su yi zai iya yin tasiri, zai iya kuma haifar da ɗa mai ido. Za su iya su yi ƙoƙari na ganin cewa sun kalubalanci jam'iyyar Alassane Ouattara a lokacin zaɓe a watan Oktoba. To kin ga mu a koda yaushe idan ya zama cewa ko matan sun haɗa kawunan su, domin waɗannan bayi da su Laurent Gbagbo da su Tidjane Thiam, ba lallai ne yau nan sun samu damar lashe zaɓe a wannan ƙasa kamar yadda wato suke buƙata ko da yaushe ba. Abin da ya kamata yanzu a yi, shugaba Alassane Ouattara, mafi cancanta, mafi dacewa shine idan ya zama cewa ko da ya sanya takarar, Maimuna Abdullahi, sai a duba abin da zai kunno kai nan zuwa gaba. A yanzu haka nan kafin sanarwarsa akwai labarun da suka zo mana ai kafin ya fito ya wannan sanar cewa zai sanya takara, wanda dama an daɗe ana jira. Ai akwai jam'iyyun adawa wanda a yanzu hakan nan, ko in ce jam'iyyun siyasa ƙasar Ivory Coast, wallahi sun buga hannu akan teburi kuma sun yi Allah wadai da wato ainihin ƙoƙarin da yake, domin sun hango ne, sun hango, sun san cewa akwai lokaci zai fito zai bayyana cewa zai sanya takarar. Suka bayyana cewa za su fito a ranar Asabar da kake zuwa na Asabar mai zuwa, za su fito, za su tada zanga-zanga a wannan ƙasa ta Ivory Coast saboda wannan al'amarin da ya fito ya bayyana wa duniya cewa zai sanya takara. To kin ga wa gari ya waya, kuma wani irin ci gaba za a samu idan yau ne ya zama da sun fito? Domin nan zuwa gaba ba abin mamaki ba ne gobe ko jibi gwamnatinsa ko shi kanshi ya fito ya bayyana cewa ya daƙile wannan zanga-zanga, domin abin da ake ne a koda yaushe ya zama cewa idan za a sanya takara, ko ma kana da tsawon shekaru, ko ma ka tsufa kan wato ragaman mulkin ne, ya zama cewa ka yi adalci kuma ka cika alkawarin da kake ɗauka ko da yaushe. Mu muna adawa da gaskiya waɗanda sun daɗe akan karagar mulki. Shi ma ya san cewa shekarunsa, ko da kundin tsarin mulki ya ba sa dama, to ba daidai ba ne, domin alkawari wanda ya yi a farko ya saba ma wannan alkawari na cewa zai bar wa matasa masu tasowa, kuma zai ƙoƙari na ganin cewa ya ƙaurace, ya bar wannan harka ta siyasa. To kin ga duk abu zurfin tunani na ganin cewa ba lallai ba ne ya haifar da ɗa mai ido. Kuma kada mu manta, ƙasar Ivory Coast ƙasashe tana ɗaya daga cikin ƙasashe na Afirka waɗanda karin farautar Faransa ne, mun sani, domin akwai alaƙa mai ƙarfi kika duba ya halin yanzu da ita wannan ƙasa da ƙasar Faransa, wanda kuma mu ƙasar Faransa ba ta daga cikin wato tsarinmu na yau da kullum, musamman wai da nufin wai za ta kawo mana ci gaba a ƙasashen nahiyar Afirka. Mu dai ba girin girin ba, ko da yaushe na faɗi da zamana cewa ta yi mai, kuma ya zamana cewa an bayyana wa duniya cewa sakamakon da ya fito yake faɗa cewa zai sanya takara, in ma zai tasiri ko kuma zai tasiri ba, a ba waɗanda jam'iyyun adawa ne, Maimuna Abdullahi, dama, waɗanda jigajigai ne, waɗanda ake tsoron cewa in suka sanya takara za su kawo Ta'addanci da ake fuskanta, ko za su kawo ci gaba a ƙasar Ivory Coast? Mu abin da muke kira ne a koda yaushe, muna jira mu ga yadda abin zai kasance, ko in ce sakamakon na wannan fitowar da ya yi, domin gaskiya zanga-zangar a haura gangara ba abin mamaki ba ne, zai iya ya kunno kai, wanda dole ne ya zauna ya tunani a matsayin shi na shugaban ƙasar Ivory Coast.
Madalla, Abdulaziz Garba. Idan ma muka duba muka gani, akwai wasu wato matasa guda tara wanda aka kama, domin na ga cewa yadda jam'iyyar wato PDCI da ta fito ma, ita ma ta yi bayanin cewa an kama musu matasa guda tara a halin da ake ciki, yadda ake ganin cewa sun yi wai ba daidai ba. Kuma a halin yanzu, kamar da kai magana, sun yi bayanin za su fito wato ranar Asabar domin nuna wato halin da suke ciki a ƙasar Ivory Coast. Hadizatu Isa, ya kike ganin wato takarar wannan wato shugaba wanda zai sake tsayawa a zaɓen shugaban ƙasa mai gabatowa, wanda yake da shekaru 83, kuma a baya can ya yi wa matasa, ko na ce ya yi wa al'umma alkawarin cewa zai bar wa matasa shugabancin ƙasar?
To madalla, Alassane Ouattara wanda ya kwashe shekaru 15 yana jagorantar ƙasar Cote d'Ivoire bayan da wato Laurent Gbagbo ya wato sauka kan wannan mulkin ɗin. To a shekara 2011 wanda shine ya wato maye gurbin Laurent Gbagbo ya fara jagorantar wannan ƙasar, wanda a halin yanzu a shekaru 83 ya fito ya ce zai ci gaba da wato jagorantar ƙasa, kuma zai tsaya a takarar zaɓen shugaban ƙasa, wanda kundin tsarin mulkin ƙasar ta ba shi damar yin haka da kuma lafiyar jikinsa, inda yake cewa a bidiyon da ya wallafa a jiya Talata a yayin da yake wato sanar da tsayuwarsa a takara, ya ce bayan ya yi zurfin tunani ne ya gano cewa zai iya tsayawa a takara domin kundin tsarin mulkin ƙasar ta ba shi dama, sa'annan lafiyar jikinsa ma ta kuma ba shi dama. Sa'annan kuma yake cewa wannan ƙasa tana buƙatar ƙwararren shugaba, wato shugaba mai experience kenan a hakan da ya faɗa, kuma yana buƙatar ci gaba da jagorantar ƙasar saboda wato tattalin arzikin na wato na fuskantar durƙushewa tare da rashin tsaro da kuma sauransu, da ya wato faffaɗi abubuwan da ya kamata a ce ya tsaya a takara domin magance waɗannan abubuwa. To idan aka lura, Alassane Ouattara a gaskiya shugaba ne wanda ya dace a ce ko da a yau zai sauka kan karagar mulkin ƙasa, ya kamata a ce a jinjina masa, saboda a lokacin da ya hau kan karagar mulki, kafin ya hau mun san yadda ƙasar ta kasance. Laurent Gbagbo ya sauka kan mulkin ne akan yaƙi da aka dinga kwashewa ana yi a wannan ƙasar ɗin, har ya kai ga mutane 3,000 ne suka rasa rayukansu a wannan yaƙi inda aka yi ta yi a lokacin wato zaɓen shugaban ƙasa shekara ta 2010. An yi yaƙi sosai har ya kai ga wato hukumar zaɓe na ƙasar ta ayyana Laurent Gbagbo akan cewa shine ya lashe zaɓe. To amma daga bayan cewan ƙasar Faransa, Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu dai suka amince cewa Alassane Ouattara ne ya lashe wannan zaɓe, wanda ya kai ga aka iya bakin ƙoƙarin wato hamɓarar da shi Laurent Gbagbo. To bayan ga haka, kin ga da ƙasa ta kasance a wannan lokaci ɗin, abin tausayi, wato da yake an sha yaƙi a wannan ƙasar ɗin. To a lokacin da Alassane Ouattara ya hau kan mulki, me ya yi? Alassane Ouattara ya burge mutane da dama a nahiyar Afirka, wanda a gaskiya ya farfado da tattalin arzikin wato wannan ƙasar ɗin, wanda za ki ga cewa a kowace shekara ana samun haɓakuwar tattalin arziki da kaso 7% a ƙasar Cote d'Ivoire. An samu gine-gine, an samu filin wasan ƙwallon ƙafa, an samu hanyoyi, an samu abubuwa da dama a ƙasar Cote d'Ivoire wanda ba yi tsammanin ba. A cikin shekaru 15 na, a gaskiya ya yi abubuwan da ya kamata a ce an jinjina masa. Wato abin da ya kai ga wato wasu al'umma na ƙasar Cote d'Ivoire na ba su buƙatarsa a yanzu saboda shekarunsa.
Sosai.
Kuma a shekara ta 2020 ya yi kwaskwarima ga kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda ya ba shi damar sake tsayawa a takara. A wannan lokacin din sun ayyana wato shi Amadou Gon Coulibaly da ya tsaya a takara. To sai Allah ya masa rasuwa. To sai aka dinga gani kamar zai maye gurbin shi da wani a wannan ƙarƙashin jam'iyyar RHDP. To ana tsammanin da za su mayar gurbinsa da wani. To shi Alassane Ouattara ya zo ya sake tsayawa takara, suka yi kwaskwarima, wanda da kundin tsarin mulki din yana ba da dama shugaba ya yi wa'adi Biyu. To amma da aka yi kwaskwarima ne shi wato ya ƙara yanayin tazarce. To kin ga a wannan lokacin din ya bashi damar yin tazarce wa'adi na uku, ya tsaya a takara kuma ya lashe zaɓe. To a yanzu haka zalika ma an yi tsammanin cewa zai sauka kan karagar mulki a wannan shekaru nasa 83. To sai aka gano cewa kuma gashi jiya ya fito ya tabbatar da cewa zai sake tsayawa a takara. To kin ga abu ne kamar za a ce shekarunsa ne yake kai ga wato al'ummar Cote d'Ivoire wato ba su so ya tsaya a takara, da saboda a yanzu gaskiya nahiyar Afirka ana so a dinga ba wa matasa dama su ma su dinga zuwa wato a ga kamun ludayinsu. Idan ma an ce matashi ko da shekaru 40 da wani abu ne ko kuma 50, ai wannan za a yarda ya tsaya a takara. Amma in aka ce 83, to kin ga idan ya sake lashe zaɓe, a shekaru nawa zai sauka?
87.
To kin gani wannan abin wato ya kamata a ce su dinga tafiya hutawa, su ma su dinga tafiya ritaya. A ɓangaren da wato Alassane Ouattara, za ki ga cewa a mulkinsa aka sa aka wato Côte d'Ivoire ta zama ƙasa ta farko a duniya mai samar da kakao. To kin ga wannan abin da mai kama yayi abin burgewa a ƙasa a shekarunsa, cikin shekarunsa na 15 yayi abin da wasu ƙasashen ɗin ba su samu ba. Yau ki duba a ƙasar Kamaru, muna shekara 43 amma muna kokawa ga hanyoyi, muna kokawa da wasu abubuwa da dama. Arewa mai nisa tana cikin wato matsanancin talauci, tana cikin wasu abubuwa wanda ya kamata a ce a kowane wa'adi ana sabunta wasu abubuwa ɗin, amma ba a sabuntawa. A kowane wa'adi haka wa'adi zai zo ya shuɗe, shekaru 5 ba yi komai ba, sai a lokacin yaƙin neman zaɓe za ki ga cewa ake sabunta wasu abubuwa a cikin ƙalilan lokaci. Amma da zarar cewa an lashe zaɓe, za ki ga cewa an manta da waɗannan abubuwan ɗin. To kin ga Alassane Ouattara ya iya bakin ƙoƙarin shi wajen ganin kawo ci gaba a wato ƙasar Cote d'Ivoire. Kin ga a yanzu ne suke kokawa game da shekarunsa, ya kamata a je ritaya. Ni a gaskiya ni kaina ina goyon baya, ya kamata a ce ya je ritaya saboda shekarunsa, amma iya bakin ƙoƙarinsa kam gaskiya Alassane Ouattara ya, duk wanda ya san Cote d'Ivoire a shekaru 10 da suka gabata da yanzu, ya san cewa akwai bambanci sosai a tsakanin waɗannan shekarun ɗin. Ya yi abubuwan da ya kamata ya ce ya burge mutane. Abubuwan kuma da ya gaza a wato mulkinsa shine cin hanci da karɓar rashawa, wanda abin yana ci gaba da kamari, da kuma ɓangaren lafiya da kuma ɓangaren makarantu, wanda mun san cewa makarantun boko da ƙyar ne ake biyan malamai. Wannan kuma ba kawai a ƙasar Cote d'Ivoire ba ne, da kuma su likitoci. Waɗannan abubuwan guda biyu ne 'yan ƙasar Cote d'Ivoire suke kokawa game da haka. Likitoci ba su samun albashi yadda ya kamata, malaman makarantun boko ba su samun albashi yadda ya kamata. To kin ga kuma cin hanci da karɓar rashawa. A cikin bidiyonsa ya ce wai zai magance duk waɗannan abubuwa, kuma wanda ya kamata ya ce ya magance sai ƙwararren shugaba. To taka rawar gani a matsayinsu na shugabannin ƙasa. A yanzu haka nan ka gaji, ya kamata a ce ka je ka huta, amma ya faɗa a wannan bidiyon wai lafiyarsa kalau, don lafiyarsa tana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sanya ya ayyana ya tsayawa takara. To kin gani ya kamata a ce shugabanni a nahiyar Afirka su dinga sanin cewa shugabancin nan ta hanyar demokradiyya ake samunta, kuma sance kundin tsarin mulkin ƙasan da ake a kodayaushe ya kamata a ce an kawo ƙarshe. Yau nan ga shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya fito ya yi magana, ya ce wa ba wanda zai ɗaure shi akan kujera, ya gaji zai sauka, kuma ya ce ba zai wato keta haƙƙi ba, zai mutunta kundin tsarin mulkin ƙasa, domin shi ya yi wa kundin tsarin mulkin kwaskwarima, ya ce zai mutunta, zai tashi a mutunce. To kin ga idan kika sauka kan mulki a mutunce, sai kiga ba za a taɓa manta da ke ba, kin shiga tarihin ƙasa. Kin ga da shi Alassane Ouattara na farko ya yi wato wa al'umman ƙasar Cote d'Ivoire abin da ba za su taɓa mantawa ba, inda a wannan lokacin din ya sauka kan kujera a mutunce. To kin ga har gobe za su ci gaba da ƙaunar shi da kuma son shi. Ga Patrice Talon ya fito shi ma a jiya ya bayyana cewa shi ma zai sauka, zai bar ma wasu su ma su zo su tsaya a takara, su ma su zo su yi mulki kamar yadda ya shekara 2 ya isa kacal, ba zai yi tazarce ba, ya ce ya mutunta wannan wa'adin din. To kin ga cewa ya kamata a ce sauran shugabanni din su bi sawun Patrice Talon na wannan bayanin da ya yi, ya ce ba wanda zai ɗaure shi Akan kujera. Kin ga shi bai ma tsufa kwata-kwata kamar su ba. Yana da ɗan sauransa. To amma dai kin ga cewa ya ce shekarunsa bai ba shi daman yin tazarce ba, kuma ya mutunta kundin tsarin mulkin ƙasar ɗin wanda ya ba shi wa'adi biyu kacal ya tsaya ya kasance a shugabancin ƙasar. To kin ga da shugabannin nahiyar Afirka za su dinga mutunta wannan, amma sai ki ga a fito a ce za a yi zaɓen raba gardama, a fito a ce wa za a yi ma kundin tsarin mulkin ɗin kwaskwarima.
Shine ma kan gaba.
Yawa, duk dai domin a samu a zauna a kan karagar mulkin ɗin kamar sarauta. To in dai sarauta za, ya kamata a ce a cire wannan sunan ɗin ta dimokuraɗiyya. Dama dimokuraɗiyyar ɗin aronta muka yi, mun are ta kuma ba mu iya amfani da ita ba. Su waɗanda suka ƙirƙiro wannan dimokuraɗiyyar ɗin, mun ga yadda suke amfani da ita sosai, suna amfani da shi kuma suna mutunta wannan dimokuraɗiyyar ɗin. To ya kamata a ce shugabanni gaskiya su dinga duba wannan al'amari da juyin mulki ba ma so a kuma yi a ƙasa, saboda gaskiya yana kawo koma baya, da kuma mutunta kundin tsarin mulkin ƙasa, da kuma shugaba ya dinga sauka a lokacin da yake da mutuncinsa, sai ki ga cewa a yaba masa. Wallahi da Alassane Ouattara ya sauka ya ce ba zai tazarce ba, wallahi irin mutunta shin da za a yi a ƙasa saboda abubuwan da ya musu cikin shekaru 15. Mu abin da za mu iya cewa kawai shine kwanciyar hankali ake buƙata a ƙasar Côte d'Ivoire da kuma sauran ƙasashen nahiyar Afirka ga baki ɗaya. Ya kamata a ce a gaskiya shugabannin ɗin su ma su dinga bar ma wasu, ba sarauta ba ne, mulki ce, mulki ne na demokradiyya. Ya kamata a ce a dinga bar ma wasu su ma su dinga, kowa ya zo ya yi nashi, wato ya taka nashi rawar gani ɗin a wato gwamnatin ƙasa. Kowa ya zo da irin nashi sanin da yake da shi, kowa ya zo da irin nashi fahimtar ɗin, domin kowa za ki ga cewa da irin nashi sanin da yake da shi a kwakwalwansa. To kin ga idan a koda yaushe ana canzawa, ana canzawa, kin ga za a samu ci gaba. Yau Alassane Ouattara ya kawo canji a ƙasa, inda a ce wani yanzu zai zo ya kawo, ya zo ya hau kan karagar mulki, kin ga shi ma zai zo da nashi salon, shi ma zai zo za a samu ci gaba a wani ɓangaren ɗin. To kin ga a haka a haka idan ana yi, to sai ki ga an samu ci gaba a ƙasa. To mu fatan mu muna yi wa gabatowa a Côte d'Ivoire za a yi zaɓe ne ranar 27 ga watan Oktoba, 25 ga watan Oktoba. A Kamaru kuma za a yi ranar 12 ga watan Oktoba kenan, a wata ɗaya kenan na wannan shekara ta 2025.
Madalla, ranar dai 25 ga watan Oktoba 2000 Ivory Coast, wanda shugaba mai ci a halin yanzu Alassane Ouattara ya sanar da tsayawa a takarar zaɓen shugaban ƙasar, yadda yake bayyana wa al'umma cewa yana cikin ƙoshin lafiya, kuma kundin tsarin mulkin ƙasar ta ba shi damar sake tsayawa a takarar zaɓen shugaban ƙasa karo wato wa'adi na huɗu a wannan ƙasar. Muna dai fatan yi wa muna yi ma ƙasashenmu na Afirka fatan alkhairi, da fatan kuma Allah ya mana zaɓi shugabanni na gari masu tausaya ma talakawansu. Injiniya Adamu Sadu, idan ka shirya, za mu je mu saurare Hadizatu Isa ɗauke da Sirrin Gida.
Masu kallo, barkamu da isowa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Injiniya Adamu Sadu zai sanya muku lambar aiko da sirrin gida. Bayan na kammala kuma zai sanya muku lambar aiko da shawarwari. Ga sirrin gidan. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikum salam. Shawara nake nema. An sa mana ranar aure, ni kuma mun yi rikici da saurayin har na bar shi, har na rabu da shi, na amsa soyayyar wani. Kuma wanda zai aure ni ya gane na daina kira, ya daina kira, ni ma bana kiransa. Ya daina kira na, ni ma bana kiransa. Kuma gida an ɗauka da mijin nawa ɗin wanda aka sa mana rana muke waya.
Yanzu kuma ina so na bashi haƙuri, na rasa yadda zan yi. Gashi mahaifina ya fara tambaya me yasa shi wanda aka sa mana rana bai zuwa. Don Allah ku taimake ni, na shiga damuwa, da shawara don Allah, wallahi na yi kuskure. To wannan baiwan Allah ne ta kawo mana sirrin gida a taƙaice, take cewa akwai wani saurayinta da aka sa musu ranar aure. To sun yi wato an samu ɗan saɓani a wato a tsakaninsu, inda suka yi ɗan rikici. Shi ta ce shi ta rabu da hanyar shi, shi ta daina kiran shi, shi ma sai daina kiranta, har ta soma amsa soyayyar wani. To daga baya kuma sai ta yi tunanin cewa a gaskiya yanzu tana so ta dawo da shi ɗaya saurayi in nata. To take buƙatar shawara ya za ta yi, domin sabon saurayin da ta samu har tana waya da shi a gida, na tsaman da shi take hira. To a yanzu tana buƙatar komawa da shi saurayin da aka sa musu rana. Take buƙatar wato shawara a gare ku.
Madalla. Abdulaziz Garba.
To, magana gaskiya kan ba sai ta fito kawai ta gaya mishi ba, me a ciki? Ta gaya mishi gaskiya tun da ya kai wannan matsayi. Abin da ni zan iya gaya mata kawai, ta yi ƙoƙari na ganin cewa ta gaya mishi gaskiya. Kuma sha'ani na soyayya dama haka yake, ba ma sai an yi auren ba, kafin ma yi aure a zamantakewa ta soyayya, ko ma shekaru nawa kuka kwashe ko watanni nawa ne, saɓani kan dole ne. Kafin ma yi aure dole ne za ku ta fuskantar saɓani na yau daban, na gobe daban. To ba mamaki watakila ba karo na farko ba ne, ba sai kin faɗa mana sirrin gida ba, amma mun tabbata ba karo na farko ba ne, tunda har ya fito gida kuma an sa rana za a yi aure. To ke kin nuna mishi kin wato kun shiga saɓani wanda ya kai ga kin samu wani har ma kina tattaunawa da shi. To ke karan kanki zaki zauna ki wa kanki fada, ba sai mun baki shawara ba, ki zauna ki san cewa abin da ya kai ba daidai ba ne, kuma ba abu ba ne da zaki samu mafita da za ta samu da za ta wato taimaka miki a rayuwa, ko kuma zai kai ga har ya amince da kai. Dole dole ne zaki zauna ki tunani, ki san cewa dole ne zaki bi shi sau da kafa, ki san wato hanyar da zaki bi na gan cewa kin rarrashe shi kuma kin wato kusance shi da kuma niyyar gaya mishi cewa lallai abin da kika yi, ko da ke ce baki da gaskiya, ko da ke ce mai laifi, abin da ya fi cancanta a matsayin ki na mace, dole zaki sunkuyar da kai domin kin bayyana cewa kina son shi. Kuma a gida ga duka alamu kamar yadda kika faɗa, iyaye su suna gani kamar dama da shi kike hira a koda yaushe, domin su ba su san wani ba, shi suka sani. To kin ga na farko akwai cin amana na iyaye a ciki, sannan kuma na biyu akwai kuma cin amana da kuma nuna mishi shi wannan wanda ya zo ya fitan gidan har aka sa rana, wato kin nuna mishi cewa kwata-kwata bai isa ba. To abin da ya fi cancanta, ya fi dacewa, ni da zan iya baki a matsayin shawara, dole ne zaki zauna ki sunkuyar da kanki, ki zauna ki san yadda zaki ki tunani, ki zauna ki san yadda zaki ki wato bi shi sau da kafa, ku zauna ku tattauna, ki gaya mishi abin da kika yi ba daidai ba ne, kuma wato kina yin nadama. Babu abin da ya fi wannan. Namiji ko ma waye shi, idan namiji ne wanda ya amsa sunan shi namiji, kuma wanda yana son ki ne tsakani da Allah, kuma yana so ya gina rayuwa ta aure, ya wato ainihin gina zumunci, ya gina wato rayuwa ta aure tare da ke, dole ne zai sunkuyar da kai, shi ma zai saurare ki. Idan ka kusance shi, ka yi mishi bayani, lallai na tabbata cewa zai sa a karan kanshi cewa ko da kun yi aure nan zuwa gaba, idan saɓani ya shiga tsakanin ku, akwai ranar da zaki zo zaki sunkuyar da kanki, kuma zaki nemi gafara, zaki nemi tuba da sauransu. To wala Allah abin da ya shiga tsakanin ku ban san menene ba, ba mamaki shine wanda yake da laifi a cikin wato arangama da ta shiga tsakanin ku, ko in ce sa'insa wanda ya kai ga har kin samu wani. Ban san me ya shiga tsakanin ku ba. To amma ko ma me ya shiga tsakanin ku, tunda ya kai ga ya nuna miki cewa babu kowa sai ke, ke ce yake so, ke ce zai aura, har ya kai ga ya kusanci al'umma, ya kusanci wato 'yan gidanku, musamman wato iyaye ko in ce magabata, to ki san cewa ya wuce wasa, kuma dole ne zaki sunkuyar da kanki, ki yi ƙoƙari na ganin cewa kin kusance shi, wanda ina ga shine mafi dacewa, mafi ala, ki tattauna da shi. A nan zaki san wato hanyar da zaki bi na ganin cewa wato ya aminta da ke. Sannan kuma mafi dacewa kuma bayan wannan, akwai wanda kika bayyana cewa kuna soyayya da shi ko kuna tattaunawa da shi, wanda zan iya baki shawara a wato ainihin kai tsaye, wanda idan da so samu, ko ma mutum ne wanda yana miki hidima hidima, biyo bayan shi wanda aka sa muku rana, wanda kuke nan tare da shi kuma kuke tattaunawa da shi a koda yaushe, fitowa kawai zaki, domin na tabbata baki gaya mishi cewa kina da wani ba, wanda kuma shi ma cin amana ne babba. Dole zaki fito ki gaya mishi cewa an sa muku rana, saboda kada ya sakankance, kada ya wato ainihin shiga cikin wani tunani ko ya shiga cikin wani lissafi, domin mu maza mun san kanmu, mafi akasari maza, musamman idan ya kasance matashi ne, zaki zo zaki nuna mishi kina nan tare da shi, zaki nuna mishi soyayya 100%, shi kuma zai sakankance, zai sa karan kanshi cewa babu kowa fa sai shi. Haka ke ma watakila kin riga kin sa kanki cewa akwai wani Bayan shi wannan wanda kuke soyayya da shi, idan dai ya zama na hakan, wallahi ya kai ga kin turo mana sirrin gida, ashe ke ma kina cikin damuwa kuma kina fatan yau ne ya zama na cewa wanda ya fito gidan aka samu ku rana ke wato ainihin ya aure ki, wanda ke ba mamaki a cikin wannan sirrin gida ga duka alamu kina buƙata ne wato ya aure ki kamar yadda aka riga da aka sa rana. To dole ne zaki zauna ki sunkuyar da kanki, ki je ki gaya ma shi wancan din wanda kuke nan tare da shi gaskiya. Kada ki ɓoye mishi, ki gaya mishi ga halin da yake ciki, an riga an yi muku baiko da wani, an riga an sa rana, ga lokaci kaza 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 za a yi aure. To idan shi mai hankali ne, ba butulu ba ne, mai imani ne, zai sunkuyar da kan shi ma zai haƙuri, wanda ko da yaushe muna faɗin cewa shi ne mafi dacewa, mafi ala, kuma akan bar halak don kunya, dole zai nemi wata kuma ke kuma zai yi haƙuri da ke. Iya shawarar da zan iya baki kenan, amma mafi dacewa gaskiya ki je ki sunkuyar da kanki, ki gaya wa shi wannan saurayin naki cewa kin tuba, kuma insha Allah ba za ki sake ba, wanda na ga shine mafi dacewa. Ba mamaki idan kika yi hakan, to shakka babu za ku iya ku koma wato kamar yadda kuke a da, kuma za ku iya ku yi auren ku kamar yadda wato ainihin ya kamata. Iya shawarar da zan iya baki kenan a daidai wannan lokaci.
Hadizatu Isa.
To, ni abin da zan iya cewa abu ne ba wani mai da wato babban matsala ba. Yawancin 'yan mata da samari suna yawan samun matsaloli a tsakaninsu. Wani za ki ga cewa a yi sati ɗaya ba a yi magana ba, a yi sati biyu ba a kula wa juna ba. Wannan abu ne mai sauƙi kawai, idan kin san ke kika yi masa laifi ki kira shi, ko ba ke bace kika yi masa laifi ki kira shi. Kawai ki nemi ki bashi haƙuri da sauransu, da kin san yanayin da za ki mishi ya haƙura. Kawai ki kira shi a waya, ki rabu da wannan saurayin da kike wa magana, saboda wannan an sa muku rana, kar dai ya dinga zuwa har ya ɓata miki lokaci. Kuma ki wato nisanci yawan fishi, saboda kika yi aure za ki ga cewa yawan fishin nan zai kawo miki babban matsala, saboda mace ita aka fi so da haƙuri. Ko a gidan aure ne an fi so mace ta fi haƙuri sosai. To amma tun a waje kina nuna kina fishi fishi fishi, to wannan kam ba zai yiwu ba, auren ku gaskiya ba zai jima ba. Shawaran da zan baki, ki wato rage yin fishi sosai akan ƙanƙanin abu. To kin ga a yanzu sai ki kira shi ki bashi haƙuri, ba wai ki yi fishi saboda kun samu ɗan rikici ki yi fishi har ki je kina kula wani ba. A'a, wannan ba haka ake zama da mutane ba. Haƙuri ya fi komai a rayuwa, ko ba da saurayi ba. Haƙuri ya fi, ki dinga wato sassauta zuciyarki, ki daina yawan fishi, kina ɗan haƙuri. To kin ga saboda kina fishi anjima ki zo ki yi nadama, gashi kuma yanzu kin zo ki yi nadama, kin yi fishi, kin ɗauki tsatsauran ra'ayi har kin rabu da shi, kin soma kula wani. To kin ga duk yana daga cikin wato gaggawa. Ni abin da zan ce miki, ki neme shi, ki bashi haƙuri, ki san yadda zaki kawai ki bashi haƙuri. In ma ya ƙi ɗaukan kiran ki ne, ki san dai hanyar da za a bi domin a bashi haƙuri, tun da yake ya riga an san shi a gidanku. Kuma yadda nake faɗa miki, idan an yi nasara haka kun yi aure, ya kamata ki rage fishi. Mace ita ce za ta gyara, ita ce mai gyara gida. Idan har a koyaushe kina fishi, to za ki ga cewa abin naku ba zai tafi ɗaya ba. Shawara ta kenan.
Madalla, ya kamata ki nitso ki san me kike yi, domin a gaskiya wani fishin ɗin zai saka ka ka je ka yi abin da ba shi kenan ba. Yanzu nan da nan gashi ya yi fishi, ke ma kin yi fishi, har kin fara kula wani, yanzu kuma zuciyanki ya koma kan shi. Wani abin za ka je ka yi sai da ka yi daga baya ka zo kana nadaman cewa me sa na yi abin. To shi yasa idan an ɓata rai, rai ya ɓaci, sai hankali kai ya tafi ya gushe. Ya kamata a dinga zurfin tunani kafin a ɗauki wani hanyar da za a bi. Ni dai abin da zan gaya miki, ki zurfin tunani a kai. Shi ma baya kiran ki, ke ma kin yi fishi ba kya kira, yanzu kuma hankalinki ya koma kan shi. Ki duba ki gani, idan har da shi ma kan shi ya ga cewa ke ma ba irin matar da zai iya zama da ke ba ce, domin ba hakan nan ba, wala Allah biki bayyana mana daidai adadin da kuka yi bai kira ki ba, ko dai ta bayyana ne, ba ta bayyana adadin da ta wato suka yi ba bai kira ba. To kin gani, wala Allah wata ko fiye da wata aka yi bai kiran ki. Yanzu ke kuma sai ki gan kina son shi, za ki sunkuyar da kanki ki fara kiran shi. Ya kamata ki tunani a kai. Shawaran da zan baki kenan. Injiniya Adamu Sado, za mu je mu saurari masoyanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, wuni masu
kallon mu da sauraron ku. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
barakatuhu. Daga nan Magarya Kitari ta jamhuriyar Nijar. Magarya Kitari département ce a région de Boundou, a gusumcin Damagaram, 95 kilomètres daga sharan kudu.
Kudancin Damagaram, 19 kilomètres da frontière kin Najeriya. Kuma ni sunana Alhaji Sani Isa.
Tsohon direba.
Amma an fi sani Kuma tsohon ciyaman ne na union wanda na ci mandat ba ɗaya ba biyu ba.
Tsohon direba.
SNCRBN, Syndicat des conducteurs routiers voyageurs. Kenan mun zagaya.
Mun zagaya.
Kuma mun wa Allah godiya da ya rayar da mu har muka kawo haka muke da bakin yin magana. Ban ma karkarwa, ban ma wani bibiyar bije. Ni tsayuwa da Alassane Ouattara ya ce zai yi a takarar shugaban ƙasa ba ta zo min da mamaki ba.
Ba mamaki.
Ba mamaki.
Talakawan Afirka, renon Faransa, ku sa a kunnenku. Ba zaɓen shugaban ƙasa ba ne dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya a gurin ƙasashen da Faransa ta rena, shugaban ƙasar da zai biya wa Faranshi buƙata shi ne ɗan dimokuraɗiyya. Amma duk shugaban ƙasar da zai kyautata wa talakawansa, ko a zaɓe ka ko kar a zaɓe ka, ta hanyar soji ne kai ka zo, amma zaɓe ka, to in dai ka kyautata wa talakawan ƙasar ka, Faranshi ta kore ka. Amma muddin ka wa Faranshi abin da take so, to yanzu ƙarshe ma dai yanzu za mu gaya ƙasashen renon Faransa, Faransa yanzu ta zama 'yar kwangila. Kwantara ce take karɓa, za mu sa ka ci mulki da me da me za ka mana. Yanzu haka ta koma, Faransa ta koma 'yar kwangila yanzu. Yanzu Shatan ce ba ma ya mun Shata ba, duk shugaban ƙasar da ka ga ya hau mulki yanzu a ƙasashen renon Faransa, in dai na zaɓe ne, a ba ɗan amshin Shata ba ne, Shatan ne ma da kanshi dan ya wa Faranshi waƙa ya hau. Sai Faranshi ta yarda ga abin da za ka mata, ga abin da za ka mata in ka ci mulki, inda sau 100 za ka yi mandat, ba ta ce ba ka kyauta ba. Amma in baka mata abin da take so ita Faranshi, uwar 'yan mulkin mallaka a Faransa, a Afirka, to baka iya ba, kuma kai azzalumi ne. To wallahi. Uwa uba ne maƙwabtanmu da an faɗi gaskiya, akwai wani makaɗin gurminsu sai ya ce ƙarya ake yi, ya zo na zagin mutane. To wallahi ƙasashe ne na Ingila da Jamus da Portugal da sauran ƙasashen da suka yi reni Afirka, suka wa ƙasashe renon reno wanda ba Faransa ba, ku shiga taitayinku. Akwai ƙasashen da Faransa ta kutsa, kuma ya an maida ku mandat goma goma. Kuma sai shugaban ƙasa ya yi shekara 80 ko 40 ka hau mulki, a haihu ɗa, har ya zama soji, har ya yi ritaya, kana mulki. Kuma a ce dimokuraɗiyya ce?
Babu.
To ƙarya ce. Dimokuraɗiyya da ake cewa dimokuraɗiyya ba gaskiya ba ce, da wanda zai faɗi gaskiya shine dimokuraɗiyya.
Sosai.
To ni dai abin da zan kwatanta zuwa ga talakawan Afirka, renon Faransa, ku san da sanin yanzu Faransa ta koma 'yar kwangila. Nawa za ka bani ka ci mulki a ƙasarka?
Ba ni gishirin ba.
An ka ci mulki in baka mata abin da take so, in baka wani abin da take so, sauke ka za mu yi. Wannan haka ne, ko a ina ne kai. Ku diba Congo, ku diba sauran ƙasashe ku gani. Da zaran ka ce mu me za ka dami mu a nan Nijar? Ai dan mun je ban ma ba da kan ba a sata mana ba kaya. To wannan dai Allah ya kiyaye za mu ci.
Amin.
A to, da haka nan.
Madalla, mun gode tsohon direba.
Direba sosai, ancien chauffeur.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, Baba Zuwaira.
Da fatan an wuni lafiya, an tashi kuma lafiya.
Alhamdulillah.
To kuma 'yata Maimunatu, ya aka yi ne, ina gajiya?
Alhamdulillah.
To 'yata Hadiza, ke ma ya aka yi, ina gajiya? To mai gida fa, sannu ka fa da fitowa, wannan hula naka fa kamar hula angwanci. Masha Allah,
Na gode. Baba Zuwaira, na gode.
Ni ma abin jiya ya ɓata mini rai wallahi.
Allah, na gode.
Mutum ne ka yi aiki mai kyau, ka yi aiki mai kyau, ka yi aiki mai kyau.
Sauka mana.
Kowa ya so. Menene kuma kake nema cikin wannan kuma?
mulki
Wancan tazarcen da ya yi, ya ce saboda wasan bol, an yi bol, Allah ya ba da sa'a, sun ɗauki kofi. Kowa ji daɗi. To yanzu su je huta mana. Yanzu shekara 83, jama'un Allah, haba. Yanzu kalli ƙasar Senegal, Macky Sall. Da ya sauka yanzu ba ga yara suna tafiyarwa ba. Yanzu shi wannan ba shi fito ya yawon shi da ya ga dama ba.
Wallahi.
Ka ci abinka. To in ba hankali ba kuma zai iya yanzu ya tazarce a ja mishi juyin mulki a banza da wofi. Allah. To To Ubangiji Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
To batun sirrin gida kuma wallahi ba wani dogon zance. Tafi ki ba shi haƙuri kurin ku daidaito a yi aure, shi kenan zancen, ba wani zance. Tafi ki ba da haƙuri ku daidaito a yi aure. To na gaishe ku, na kuwa ba zuwa ko kusan ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baba Allah ya kare mana ke, mun gode.
Madalla, mun gode. Amina Baba Zuwaira, amaryan Abdulaziz Garba.
Uwar gida da kanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahmed Abubakar, kwana.
Jama'a na wannan zaure mai albarka, zauren Hausa Bakwai, barkanku da asuba. Da fatan dai kun waye gari lafiya, kuna cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah.
Ta kasance na muku fatan alheri. Maimuna Abdullahi, barka da asuba, da Hadizatu Isa da Abdulaziz Garba da Mallam ya Barisa. Da fatan dai jama'a kun waye gari lafiya, ko to ya Duwala, ya sungulla, ya ruwa.
Gode Allah.
To Allah muna abin da za mu iya, kuma Allah ya kare, Allah mai da ku gida lafiya, kuma Allah ya rufa ma kowa asiri.
Mun gode, Malam Abubakar.
Madalla, mun gode, Malam Abubakar.
Na zo ne zan yi magana ne game da batun sirrin gida. Shi matsala na ɓangaren sirrin gida mai Allah ba wani abu da tada hankali ba. Diba da kuskure ne, kuskure kowa na yi. Kuma in ka gane kuskuren ka, ka nema alfarma a yafe maka. To ni na farko dai conseil da zan bata da ko in ce ni a shawara ta, ta je ta nemi wannan masoyin nata da suka bata a farko, wanda aka samu ta neme shi. Idan suka shirya da shi, duk wani abu halan mai sauƙi ne. Kawai ki neme shi, ki bashi haƙuri, ga kaza kaza. Dan yawanci wallahi abin da yake damun mu daga mu mata har maza, ruwan ido, ruwan ido. Ke mace kar ki ga mutum wai dan ya bata miki da kin ga wani ya zo miki fes fes, ki ce wai ai mutum ne kaza kamili ne. Wallahi wasu yaudara ne kawai.
Wallahi.
Wasu yaudara ne. Kuma musamman abin da yake takura ma matan mu yanzu, ruwan ido. Ruwan ido, akwai ruwan ido. Ka gani? Kawai shi tun yanzu su uwayen naki sun gani kamar da shi wancan bawan Allah kuke waya. Eh, ku zamna a hakan. Ki ce musu eh, da shi ne muke waya. Shi wancan ki ba sa haƙuri. In kika ba sa haƙuri kika shirya, dan namiji duk bacin ransa in har iya son ka, wallahi za ka iya shawo kan namiji gurin mace, ba wani abu ne. Wallahi mai sauƙi ne. Ni ina mamakin ma mata na su dinga zuwa gurin bokaye kan namiji. Wallahi namiji shawo kansa mai sauƙi ne.
Wallahi.
Ba sun takura ma kanku ba. A gani kawai dai ki same sa ki ba sa haƙuri a wuce wurin. Kuma Allah rufa asiri, Allah ya kare. Daga dai naku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam, Malam Abubakar. Mun gode.
Madalla, mun gode, Malam Abubakar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah.
To Maimuna Abdullahi, Abdulaziz Garba, Hadizatu Isa. Muna daɗa jinjina muku da irin faɗakarwa da wannan babban talabijin tamu ta Hausa Bakwai yake kawowa. Allah biya gabaki ɗaya. To, Game da Côte d'Ivoire, to a gaskiya muna so ku san cewa shi siyasa ba ibada ba ne.
Amin.
Wato ibada akwai intérêt, kamar yadda ake faɗa da Faransa. Ba ibada ba ne. Da yake ibada ma kanta an yi bincike. Da ba don an ce ma da yawa za a samu aljanna.
Aljanna. Ba za a yi ba. Allah na tuba.
Da yake mahalicci ya san mu da kwaɗayi. Shi aka kwaɗaita mana cewa wanda ya yi kaza kaza za a ba shi gidan aljanna, har da mata ma a ciki da sauransu. To da yawa dalilin wannan ne wasu ma suke ibada. Ina gani da ba da wannan ba da yawa ba za su yi ba, muna lalatawa. Shi Ouattara yana gudun in ya sauka wanda zai ɗauka bai zai masa adalci ba, kamar yadda yanzu aka yi a ƙasar Senegal. Akwai règlement de compte, yawanci 'yan adawa mafi yawansu ba su da haƙuri. In suka hau suna nema su mai da su yi mugunta, su ƙwace duk abin da mai ƙasa yake da shi, arziki da sauransu, wani ma har a rufe shi a gidan yari. To yawanci wannan ne ke sa da yawa sun gwammace shi ne su mutu a nan wajen. Da kuma 'yan adam babu confiance, za ka iya kawo naka wanda ka yarda da shi, daga baya kuma a ziga shi, shi ma har ya tsare mutum a kurkuku. To mafi yawa wannan ɗin ne, da can adawa na da adalci, wallahi da ba matsala, da duk fita za su dinga yi. To kun ji yadda abun yake. Kuma ka'idan ƙasa ta ba shi izini na yin kwaskwarima. Ko a ƙasar Turai ana kwaskwarima. In kuna da mutane assemblée da su Sénat, ka'ida ta bayar majorité za a iya canja, ba Kur'ani ba ne.
Ƙur'ani ne ba a canza shi. Za a iya canza tsari da yake siyasa ce, mu muna jaddadawa yan tiri ne. To wannan gara a san da wannan. Kuma su 'yan adawa dama 'yan barazana ne, domin na ji Abdulaziz Garba ya ce daga bayyanawa suka ce za su fito titi su tara magoya bayan su, wanda mafi yawa ma marasa aiki ne, barayi ne wanda suke faffasa kantuna na 'yan kasuwa da sauransu. To tuni ma an riga an tsayar, an ce ba za a ba, domin baya cikin ka'idan kasa da za a fito a yi. Ka'ida ne, ka'ida ce, ko su ne suka hau mulki za su gani. Yanzu ba ga kasan Senegal ba, su shi premier minister nan, ai zagin sa ma aka yi, shari'a yake kaiwa har a rufe mutum. Yanzu hakan nan premier minister Senegal ya ɗaure mutane da yawa. Kuma a wancan lokacin da yake kan titi yake na ɗan adawa, ya dinga korafi akan irin wannan. To yanzu daga hawa mulki ga shi, shi ma irin wannan abu har ya fi ma na Macky Sall. Rashin 'yancin mutane yanzu haka a ƙasar Senegal, mutum bai da izini ya tofa albarkacin bakinsa. To shi sa wani sa'in adawa ake shakka, domin babu tabbas. Kamar yadda mutum ya amarya ce, bai san wani irin abu na manufa za ta zo da shi. Wani sa'in shi a gwammace ma uwar gida. To shi ne irin wannan ne. To fatan mu dai shi ne Allah ba su zaman lafiya, ya sa a yi wannan zaɓen lafiya, shi ne fatan mu. To na gaishe ku, na gaishe ku da babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu, da technicien Adamu, da kuma duka al'ummar duniya gabaki ɗaya. Hassan Aloga daga Libreville, a huta lafiya, Hausa Bakwai.
Mun gode sosai, Malam.
Mun gode, babban yaya.
Malam Hassan.
Mun gode. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, ina kwanan ku, ina gajiya, kuna nan lafiya? Madalla, mun kwana biyu.
Wallahi, Hajara.
Maimunatu Sadu, ya kike, ya kwana biyu?
Hajara da Ngaoundéré.
Abdulaziz Garba, kai ma da fatan kana da lafiya, masha Allah.
Kwana biyu.
Hadizatu Isa, an gaishe ki, da fatan kuna da lafiya, ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
To na muku fatan alheri. Mun na ɗan motsa ne, shi yasa kuka ji shiru. To yanzu kam na dawo ina Ngaoundéré, to da fatan kuna da lafiya, na gaishe ku.
Alhamdulillah, muna amsa.
Ban san me yake wucewa ba, ni dai na yi muku gaisuwa, na gaishe da duk masu aikin gidan Hausa Bakwai. Na yi muku fatan alheri, madalla.
Mun gode.
Madalla.
Malama Hajara.
Na yi mantuwa, an ce Maimunatu Abdullahi, na ce Maimunatu Sadu, ko da yake duk ɗaya ne.
Eh, anti babba da anti karama ce.
Gaisuwa da fatan alheri.
Madalla.
Maimunatu Abdullahi, an gaishe ki ke ma, masha Allah. Ku huta lafiya.
Madalla,
mun gode.
Mun gode.
Kwana da yawa wallahi. Da fatan kina nan lafiya.
Da 'yan Ngaoundéré.
Ya sanyin Ngaoundéré? To. So, kamar da ɗan uwa ya yi maganan cewa wasu za ki ga cewa halin da ake ciki, wani daga sun ga cewa wannan na ɗan ƙyalƙyal, wanda suke da shi sun ga cewa inda yake halin yanzu ba za su iya ci gaba da rayuwa da shi ba, sai su sanja layi. Ya kike ganin wannan batun ɗin? Wani hakan ɗin ne?
A za ki ga dai shugabanci a nahiyar Afirka dai ga shi dai yadda yake. Kin ga Alassane Ouattara, wato da amincewar Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Faransa ne suka sa ya kasance shugaban ƙasa bayan da Laurent Gbagbo ya ƙi sauka kan mulki bayan da hukumar zaɓe ta ayyana shi a matsayin shugaban ƙasa. To kin ga ita har ila yau dai Alassane Ouattara yana ɗaya daga cikin, wato ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka. To kin ga cewa a wato wannan ƙungiyar ɗin kuma sun kasance masu wato farautar ƙasar Faransa. Kamar yadda muka san cewa ƙasar Côte d'Ivoire duk abin da Faransa ta buƙaci ta yi tana yi. To kin ga a halin yanzu mutane na cewa da yardan da amincewan waɗannan ƙasashen ne ya fito ya kuma ayyana cewa zai tsaya a takara, ya tabbatar da cewa zai tsaya a takara. Da wannan taimakon waɗannan ƙasashen ne wanda sun san cewa a kodayaushe za su iya mara masa baya kuma za su iya kawo Agaji kamar yadda suka yi a 2010. To kin ga cewa yawancin shugabanni a nahiyar Afirka suna tafiya ne ƙarƙashin waɗannan ƙasashen ɗin na wato na mulkin mallaka. To a koda yaushe idan dai har abin da ba a gane ba shine idan a koyaushe kace zaka bi waɗannan ƙasashen, to zaka tashi a tutar babu. Alassane Ouattara da ya tuna abin da ya faru a shekara ta 2010 a ƙasarsa, da a yanzu bai zai fito ya tabbatar da cewa zai sake tsayawa a takara ba. Amma sai ya tuna cewa zai samu goyo bayan wato waɗannan mutane, musamman watakila misali Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar Faransa da sauransu. Ya san cewa zai samu goyon bayan su, ko da menene ya faru, za su ne suke wato saka shi ya ci gaba da kasancewa a mulkin ƙasar Cote d'Ivoire. Shi sa ya fito da ƙarfinsa, yake cewa da lafiyarsa da komai da tunaninsa, ya sanya shi wato zuwa kuma kasancewa shugaban ƙasa a wato Cote d'Ivoire, wato zai yi tazarce kenan. To amma kin ga cewa inda ya tuna waɗannan abubuwa kuma ya tuna cewa al'umma sun ji daɗinsa, da ya sauka kan wannan mulkin a mutunce. To amma saboda waɗannan ƙasashe suna ruruta musu kawuna, a duk da haka da shi su ci gaba da kasancewa a wannan wato kujeran ɗin. Shi yasa waɗannan shugabannin guda uku na Sahel, Burkina Faso, Niger da Mali, wato suka yi watsi da wannan ƙungiyar ɗin ta ECOWAS, saboda suna sa su aikata wasu abubuwan da bai dace ba, suna saka su aikata wato mulkin mallaka a ƙasa, suna saka su wato aikata abubuwan da wato bai kama da demokradiyya a ƙasa ba. Shi sa su suka yi watsi da waɗannan wato ƙasashen ɗin, suka yi watsi da kuma wannan ƙungiyar ɗin, saboda tafiyar su ba ɗaya ba. Kowa ya san kuma ƙasar Cote d'Ivoire ita tana ɗaya daga cikin ƙasashe a nahiyar Afirka wanda take bauta ma wato wannan ƙasar ta Faransa. To kin ga idan har yau nan ƙasar Faransa tana cin moriyan wasu abubuwa a ƙasar Cote d'Ivoire, ba za ta taɓa bari Alassane Ouattara ya sauka kan wannan kujerar ɗin ba. Su za su saka shi ya yi kwaskwarima a kundin tsarin mulkin ƙasa. A yanzu kuma bayan ya yi wa'adi uku a wato wannan kujerar mulki a ƙasar Cote d'Ivoire, yanzu kuma suna buƙata ya tazarce na wa'adi na huɗu. Tun baya baya mun saurari yadda yake cewa zai bar wa matasa waje. To amma yanzu kan kwasam da jimawa ya sanar, yanzu kuma kwasam an ga cewa ya fito ya ce zai sake wa'adi na huɗu. To kin gani idan kika ga haka, komai siyasa ce, komai akwai abu a ƙarƙashi. Yau nan sun ce za su ba shi damar kasancewa saboda akwai abin da suke ɗauka a ƙasar Cote d'Ivoire wanda shi ma suna saka shi yana yin mulki, su kuma akwai abin da suke ɗiba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammad Abdullahi da sauran da abokan aiki. Muna gaida waɗanda suke sauraron mu a duk inda suke. Ni ina son tofa albarkacin baki na kan wannan batu, akan wato takarar da shugaban ƙasar Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara ya shiga. Domin wannan ba abin mamaki ba ne gaskiya. Wannan mun ga dama yanayin tafiyar da harkokin siyasarsa a wannan ƙasar. Domin mutum ka ɗauki alkawari, ka ce idan ka yi wa'adi biyu za ka bar wannan kujerar. Amma aka wayi gari kuma har ila yau wai kana ci gaba da mulki a wannan ƙasar. Maganar kenan, kun ga dama shi ne yake jagorantar al'amuran, wato abin nan, manufofin Faransa a nahiyar Afirka, musamman waɗanda ainihin ta raina, cewa wai a ɗauki, a kafa misali da Alassane Ouattara, wanda shi ne ke ƙoƙarin na ganin cewa tabbatar demokuraɗiyya a Afirka. To kun ga irin wannan demokuraɗiyyar ce ba a so. Har da na kai alkawarin cewa a dokar ku wa'adi biyu ne. Duk da dai ka canza tsarin mulkin ƙasar na zaɓen, kace wai zai baka dama ka sake tabbata akan mulki. Wannan duka gaskiya bai yi ba. Duk wannan bai yi ba. Alassane Ouattara bai kamata ma a ce a shekarun sannan ba, kuma shi muke fama da shi a nan Kamaru. Alassane Ouattara shekara 83 nake ga idan bai kuskure ba, kuma yana neman ya sake tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na 25 ga watan Oktoba. Kenan idan wa'adin ya ƙare zai samu shekaru 88. Wani abin mamaki ne, inda ma ya bai wa sauran 'yan takarar dama tinkararsa, amma bai so su bai bar mulkin ne.
Sosai.
Domin Laurent Gbagbo na nan, sun janye sunansa a cikin rajistar jerin sunayen
'Yan zaɓe.
'Yan takara.
Kundin zaɓe. Sun janye sunan Charles Blé Goudé. Sun janye sunan Tidjane Thiam.
Tidjane Thiam.
Eh?
Wai shi ba ɗan ƙasar ba ne, shi yasa ba za a ba shi dama ya tsaya takara ba shi kuma. Kuma wannan Alassane Ouattara kenan ya san cewa bai da ainihin wato goyon bayan yawancin al'umman ƙasar Ivory Coast.
Haka ne.
In yana tabbacin cewa yana da goyon bayan waɗannan 'yan ƙasar, to me zai hana shi ya bar waɗannan ɗin su je su kare su, ya gwada ƙarfin sama a wannan lokacin?
Wallahi.
Domin ya san cewa wannan Tidjane Thiam ɗin, ya san cewa zai iya taka muhimmiyar rawa wajen kada shi.
sosai
Amma duk da haka dai sai ya hana shi, saboda idan ya bar shi, muddin ya bar shi zai haye kan wannan karagar mulki. Yanzu akwai waɗannan su ƙasar Faransa, me za su ce yanzu akan wannan ɗin? Su da daga an canza tsarin mulkin ƙasar suke fitowa su yi kashedi. To wannan karon na tabbata za ku ji ba za a saurare su ba. Tun wancan wa'adin da aka yi, ai sun kushe wasu ƙasashen. Da Alassane Ouattara ya zo ya ɗauka shi zai yi wannan, suka ce a'a, domin wanda ya shirya ya mutu, shi yasa za a yi masa uzuri. Da Allah kun ji fa. Amma na tabbata da wata ƙasa ce wacce Faransa ba ta da hulɗa a yi mai ƙarfi da ita, To da ta fito nan da nan ta ce wannan abin ba ta amince da shi ba.
Amadou Gon Coulibaly.
Haka ne.
Saboda haka mulkin wa Alassane Ouattara, ana cewa yana da goyon bayan wannan, a gaskiya faɗe ta, ya yi ƙoƙari matuƙa a ƙasar Ivory Coast. Ƙasar Ivory Coast, mun san yaƙin da ta fuskanta, barazanar yaƙi matuƙa a wannan ƙasar. Amma duk da haka dai ta ya zo ya gudanar da ayyukan ƙasar kamar yadda ya dace, har ya zo ya fi shirye, ya fi Kamaru. Domin a yanzu haka nan a cikin ma ya yaƙi matuƙa da, ya zan faɗa ne, cin hanci da karɓar rashawa. Da ƙasar Ivory Coast fa tana cikin ƙasashe waɗanda ainihin suke fama da wannan cin hanci da karɓar rashawa. Amma yanzu ta fito na 60 daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin magance wannan matsalar. Kamaru kuma har yanzu muna nan na 143.
Allah.
Kenan mu ne muka gaza a wannan ɓangaren. Yanzu ku je iya lokacin da Alassane Ouattara ya yi nan, ku ga abin da ya yi a ƙasar Ivory Coast.
Wallahi shekara 15.
Saboda haka ba za a rasa waɗanda suke da wuya suke goyon bayan ya sake tsayawa takarar ba. Domin na ji na karanta a cikin comment ɗin jawabinsa da ya yi a shafinsa na Facebook. Yawanci waɗanda na karanta, ko da yake mun san cewa 'yan jam'iyyarsa ce, amma dai yawanci waɗanda na karanta suna murna da tsayawa takarar da ya yi. To amma dai
duk da haka, soma fitowa ma suna murna.
Ba wai domin ka yi aiki ba ne zai hana ka, zai baka dama tsayawa takara har sai ka ga dama ba. Ga wannan shugaban ƙasar Benin, wallahi babu shugaban da ya aiki a ƙasar Benin kamar shi Patrice Talon.
Patrice Talon.
Amma duk da haka ya fito jiya yana cewa dama tun da ya alkawarin ci da yana gama mana abin nan wa'adin sannan a shekara mai zuwa zai bar mulki. Kuma kun ga fitowar da ya jiya. To saboda haka irin waɗannan ake buƙata, duk da kai aikin dai ka bar wani ya zo a ga kamun ludayin shi.
Sosai.
Suna da waɗanda suke da buƙatar. Ko a jam'iyyar sa ɗin RHDP akwai manya waɗanda shi ne ya horar da su a harkar siyasa. Ko a yanzu shugaban majalisar dokokin ƙasa zai iya irin wannan aikin. Ga abin nan shi tsohon prime minister shi nan Patrick Achi, shi ma zai iya irin wannan aikin. Ga mataimakin shugaban ƙasa wanda yake nan a yanzu, shi ma zai iya irin wannan aikin. Ga prime minister mai ci a yanzu, shi ma zai iya irin wannan aikin. Amma duk wai ya kasa samun waɗanda za su maye gurbin shi. Wai halin da ƙasar take ciki, shi yasa ba zai iya barin wannan ƙasar haka ba. To kun ga wannan wai rugujewar tattalin arziki shi ya ba shi dama da kuma kiran da aka yi masa ya sake tsayawa takara. To waɗannan shugabannin namu ma ga mu muna fama da namu a Kamaru. Shi ma yanzu shekara 93 ya ƙi bari. Kuma da alama bai da niyyar bari.
Wallahi.
Akwai su da dama waɗanda su dai su mutu akan mulkin ɗin ne.
Haka ne.
Mu kan Afirka ta Tsakiya kam, to ba mu san abin da aka yi mana ba mu kam, mun gaji irin wannan tafiyar. To, Allah sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Madalla, mun gode babban mai gida da wannan ƙarin hasken da kai mana akan wato shugabanninmu na nahiyar Afirka. Kafin mu rufe dai shirin, zan karanta saƙonninmu na Facebook. Ibrahim Ibrahim yake cewa, ya Allah ka sa a yi masa juyin mulki. Amin. Me yasa sun ka hana ma baƙo tazarce? To, Mu dai muna fatan, ba ma dai addu'an cewa Allah ya sa a yi juyin mulki a ƙasashe, domin juyin mulki ba abu ba ne mai kyau.
Gbagbo.
Hamisu Tanko yake cewa, Hamisu Tanko daga Kano, Najeriya: Hausa Bakwai, muna farin ciki da wannan labarai masu mahimmanci da kuke kawo mana. Allah ya ba mu zaman lafiya a nahiyar mu ta Afirka da ma duniya baki ɗaya. Amin, mun gode. Mu ma muna jin daɗin da kuke turo mana saƙonni. Hassan Abdurrahman yake cewa, masha Allah Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka tashar nan tamu. Saƙo daga Hassan Abdurrahman mai Cina Potiskum, Yobe State, Nigeria. Ku tashi lafiya. Amin, mun gode. Comedian ne yake cewa, assalamu alaikum, barkanku da ƙoƙari. Madalla, mun gode. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, mun gode da kuma dukkanin wanda suka turo mana saƙonni da kuma sautuka da kuma suke bibiyan mu, wanda ma ba su samu daman aiko mana saƙonni ba. Muna musu, wato muna musu jinjina da ban girma da cewa Allah kuma ya ba su ƙwarin gwiwa da kuma ƙarfin da za su turo mana saƙonni. Kafin dai na rufe, zan ba ma kowa ƙarshen magana. Abdulaziz Garba.
To, muna godiya ga waɗanda suke sauraro mu a koda yaushe, musamman waɗanda ba sa fashi. Yau ba mu ji Hajiya Mami ba, muna fata tana lafiya. Da su Aishatu Alhassan, kwana biyu ba ma jin su Ali Ibrahim Kaura, muna fata kowa da kowa dai na nan lafiya. Insha Allah kuma sai ƙarfe 1 za a saurare ni a shirin Mu Zagaya Duniya kamar yadda muka saba yau da kullum. Madalla.
To, madalla, Hadizatu Isa.
Godiya muke ga duk waɗanda suka kasance tare da mu a cikin wannan shirin. Ku saurare ni a shirin cikakkun labarun duniya da misalin ƙarfe 8 na dare idan Allah ya kai mu.
Madalla, kun dai ji yadda muka tattauna game da wato ƙasar Ivory Coast da kuma wannan sirrin gida da baiwa Allah ta buƙaci a bata shawara tare da wato saurayinta wanda ya guje ta kwanaki da dama, babu kira, babu kuma wani abubuwan da take buƙatan ta koma masa. A madadin abokan aiki na Hadizatu Isa, Abdulaziz Garba, sai kuma injiniya Adamu Sado, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sado, muke ce da ku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.